Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatun Rasula a yage.
Allah ya shaide ka a Ƙur'aninsa ya rattaba, annabi shaida wacce ilawi ma ba a san adadinta ba. Babu gaɓa a jikinka da Allah bai yabanta ba, manzon Allah, har da waɗanda suke fadar ka yaban bai bar su ba. Don haka duk begen mai bege ba zai kai na Rabbu ba. Ya khairal wara annabi khair khalqillah, kyan hali, siffa da ɗabi'a ban ga kamar ka ba. Wa innaka la'ala khuluqin azimi ya ce maka ma annabi. Wannan aya ta nuna mana annabi bai da kama. Ko da mala'ika aka gaya wa sai ya yi takama. An ce ƙara ibada ya yi, ƙafarsa ta kumbura ma. Tun daga nan kowa ya sani ba a sami kamar sa ba. Sallallahu
Alaihi sallama. To alhamdulillahi, masu sauraron mu, kun dai ji yadda shirin namu ya buɗe da mabuɗin kunne. Na san yanzu kun gane da wa muke tare. Muna tare da Sheikh Malam Manzili Haruna Warure, mai kasidar 'Yar Amana, kuma gashi ita ma ta samu amana da ita aka buɗe.
Wane mutum?
Sheikh Malam Manzili, barka da zuwa wannan shirin na Mimbarin Sha'irai wanda muke gabatarwa, kuma zan so a taƙaice a fara gabatarwa da takaitaccen tarihi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Farko dai sunana Muhammad Al-Manzili Haruna, an haife ni a unguwar Warure shekara ta 1800 da 900 da 800.
Inda 800 ne ba ka kai wajen ɗari da wani abu.
Ka san an fi saba da faɗa da turanci. 1980 da ɗan wani abu.
To.
Yawwa.
Eh, mai dungu kenan.
Mai dungu kenan. Ai ba a son a faɗa.
To ba komai, sai takaitaccen tarihi. Wannan shekara muka ji ta haihuwa kenan.
Na'am.
Wanda zai mu ji abin da ya shafi gwagwarmayar karatu da ilimi da kuma yadda aka taso.
To alhamdulillah, na taso a wannan unguwa, na fara da makarantar allo, daga baya kuma da aka ɗan fara karatun allo aka samu a makarantar firamare a shekara ta 1990. Daga nan na wuce na tafi SAS a 96 zuwa 90 zuwa 2002. Mu ne farkon ɗaliban da muka fara yin jiniya a Madrasatul Ulumul Arabiyya, School for Arabic Studies, 1996 zuwa 2002. Daga nan na je legal, na samu diploma, na je FCE, na samu NCE. Yanzu haka ina karatu da wata jami'a da take Katsina, yawwa, Federal University of Education, Dutsin-Ma. Wannan ɓangaren boko kenan. A addini kuma an yi makarantun soro kashi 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 kashi, alhamdulillah.
To, Sheikh Malam Manzili, akwai ƙasidunka da dama da muke ji ake ta saurara a gari.
Na'am.
In an ture ƙasidun nan gaba ɗayansu za su yi guda nawa?
Wanda aka rubuta ko wanda aka buga?
To duk ɓangare biyun ya suke?
Wanda aka rubuta za su yi aƙalla 300.
Wane mutum.
Waɗanda aka buga ba su kai 100 ba.
Na'am. To yaushe wannan ƙasidu da aka tara wa shugaba sallallahu alaihi wasallama sun kai 300 kamar yadda ka faɗa, yaushe ka fara yin su? Kuma sannan gada kai ko kuma koya kai?
To da farko dai na gaji yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun a gurin iyaye.
Na'am.
Mahaifina shi ke fara koya mana. Dama iyaye suna koya ‘ya'yansu ƙaunar annabi.
Na'am.
Ko kamar yadda hadisi ya tabbata, addibu auladakum ala Hubbu ahli baiti wa qira'atul qur'ani. To bayan koyawa a aikace kuma yana koya mana ƙasida. Kuma Allah ya sa mun san ƙasida. Saboda haka na fara ƙasida tun da ƙananan shekaru, wanda ba zan manta ba shekara ta 2000 daidai mun buɗe wata islamiyya. A nan ne na fara yin ƙasidar da ta shuhara. Shekara ta 2000 na rubuta wata ƙasida da nake calling attention akan ga sabuwar makarantar na yabon Annabi, nake tallata makaranta.
Na'am. Ai sai a mana ƙasida sannan sai a ci gaba mu ji.
Mauludinsa muke ta yi, shugaban al'umma ɗan Amina. Allah ka ƙara salati a gurinsa baban Fati, ya mai kyawawan sifati, Rasulullahi abin nufina. Allah ka bani basira, zan yi yabo gun Nura, ƙasida ce ni za na tsara wa manzona shugabana. Aya Rasulullahi, ya Habibullahi, ya siraɗallahi, shugaban al'umma ɗan Amina. Za a ji karin wata ƙasida ce da aka yi ta a shekarun baya.
Na'am.
To ni wani abu da Allah ya mun, duk ƙasidar da nake yawan ji, ina iya yin ƙasida da karinta.
Na'am.
Sai dai kawai idan ƙasida ta fita, sai dai kai ta yabon manzo Allah a zuciyarka, ko?
Haka yake.
Ba za ka zo, amma akwai ƙasidun da kamar na magabata. Akwai lokacin da ina yawan karanta Ɗaibatul Garra'a.
Na'am.
Wata ƙasida da Shehu Yusuf Nabahani, baiti 1000 yawan manzo Allah. To yawan karanta ta sai i zama a lokacin akwai wata makaranta da nake koyarwa, akwai ɗalibai na za su yi sauka Alƙur'ani.
Na'am.
Sai na rubuta hamziya mai yanayin wannan Ɗaibatul Garra'a.
Na'am.
Baiti 33.
Ta Hausa ce ita ma ko ta Larabci?
Ta Larabci ce.
Wane mutum, ashe ɓanga tudu biyu kake ci kenan.
Wane mutum, wane mutum.
To kusan za mu ce kai shekara nawa kenan kana kasida? Na ji ka ce a shekara ta 2000 ma ga kasidar da aka yi.
To bashi a 2000.
To.
Tunda wacce ka fito bainar jama'a.
Haka yake, shekara 24 kenan yanzu ake magana.
24 kenan, eh.
To a cikin wannan tarin kasidu da aka yi, wacce ce bakandamiya?
To bakandamiya, ni bakandamiya ta time ne. Wannan lokacin ga bakandamiya, sai ka ga wani lokacin kuma ga wata bakandamiya.
To.
Ko ba haka ba?
Eh.
Aƙalla ina da bakandamiya ta kai guda huɗu.
Na'am.
Kuma ina ji masu saurare wasu daga ciki shaida ne. Akwai ƙasida da na yi wa Khadijatul Kubra. Ya Khadijatul Kubra, na so ki ke ma, uwar gidan ma'aikin Allah, sannin ki ke ma. Ta yi bakandamiya a wani lokaci. Da ta gama bakandamiyancinta, sai kuma 'Yar Amana ta zo. Duk da ita 'Yar Amana an samu wasu bakandamiyoyin, amma dai ba su kai ta zama bakandamiya ba.
Na'am. Amma su mutane sun fi ganin 'Yar Amana a matsayin bakandamiyarsu. Ban sani ba ko ka lura da haka?
To abin da yake faruwa, ai har yanzu bakandamiya wata kalma ce da take buƙatar fashin baƙi. Wasu suna ganin bakandamiya ƙasidar ka da baka da irinta. Wasu suna kallon bakandamiya a'a, ƙasidar da jama'a suka fi ƙaunarta. Wasu suna ganin bakandamiya ƙasidar da in ƙasida 1000 kake da ita aka ce kai guda ɗayar da za ta gamsar, to ka yi ta. To kaga kowanne a nan in aka kalle shi akwai ma'anar da za a bashi.
Haka yake.
Wani ƙasidar da ya fi jinta a ruhinsa ba ita Allah yake ɗaukakawa ta baza gari kowa isanta ya samu shauƙi a kanta ba.
Haka yake.
Ko ba haka ba? Wani ƙasidar da jama'a suka fi so, inda ca za a yi shi ya zaɓa ya yi, ba ita zai ba. Shi isa harkar bakandamiyanci yake buƙatar ƙarin bayani.
To yanzu kai a wani ma'aunin kake auna in zaka zaɓi bakandamiya?
To wani lokacin ai su masu saurare dole da su ake tafiya.
Na'am.
Saboda wata ƙasidar da mutum ya fi so ma in ba a son ya yi ta kuma ba bai ma fiye yin ta ba. Saboda wani lokacin za ka ga wasu tarurrukan in an baka minti 5 kuma akwai ƙasidar da ake jira ka yi.
Haka dole za ka yi.
Haka yake.
Kuma in ka ce bari kai wata, ka cinye minti 5 ɗin, sai a ji kamar baka yabo ba. Ko ba haka ba?
Haka yake.
Na karɓa ita 'yar amana dama ko a gurina ita ce bakandamiya. Kuma a gun al'umma ma ita ce bakandamiya.
Haka yake. Wannan 'yar amana na ji kamar ba guda ɗaya bace ba.
Na'am.
Dama zamani ne Allah ya kamu na series da season.
Gaskiya ne.
Hatta a janibin yabo ga shi an daɗe ma an tsinci kai ana irin wannan. Guda nawa ce 'yar amana?
A yanzu haka akwai guda takwas.
Wadda duk an yi ta.
Duk an yi ta. Akwai ta ɗaya da Hausa, ta biyu da Hausa, ta uku da Hausa, ta huɗu da Hausa, ta biyar da Hausa, ta shida da Larabci, ta bakwai da Turanci. Sai na tsallake ta takwas, sai na yi ta tara.
To. Guda nawa za a yi gaba ɗaya?
To, a yanda 'yar amana ta taho da niyyar baiti 1000 na ɗauko ta. To sai zamanto kuma wato ɗangwayenta masu biyar ne. Mukammasa ce. Wato irin wato ishiriniya ce. Ishiriniya za ka ji a faɗa abu ɗaya, wasu su faɗa, a kuma faɗa, wasu su faɗa, a sauke. To ita ma a haka take. To da a ce single ce kawai, a ce ɗango na ɗaya, na biyu, to da tuni ma an yi baiti 1000. To yanzu ka ga dole ana kan Aikin yin ɗaruruwa ake tafiya.
aikin. Wane mutum?
To tunda dama shi yabon manzon Allah ba gaggawa ake.
Eh, haka yake.
Eh, daga farawarka zuwa ran da mutum zai koma ga Allah.
To na ji ana yin kasida da Larabci, da a taɓa mana ɗaya ta Larabci mu fara da ita.
Ita waccan Hamziya ko Ya Khairul Wara
Duk wacce aka zaɓa.
شهدت رضيت وخرت وطمعنت بك حبيبي، ما لي سواك نفسي فداك ما زلت طبيبي، شوقي إليك رغبي إليك منتهى رغبي، جعلت مدحك عدة يا سيد العربي. Na ƙaunar ka irin ƙaunar da ba zan wa waninka ba. Sallallahu alaihi
wasallam. Wane mutum? Wannan baitin ya kamata a ɗan yi mana me yake, mun ji an yi Larabci, me aka ce?
Shahidtu, na shaida, raditu, na yarda, wa khirtu, na yi istikhara, wa ɗuma'antu, zuciyata ta samu nutsuwa, bika, da kai ya Rasulallah. Habibi, kai ne masoyina, masoyin Allah. Mali siwaka, ba ni da wani bayan kai. Nafsi fidaka, raina fansa ne ga sha'aninka. Ma zilta ɗabibi, baka gushe ba, kai ne likitana. Shauƙi ilaika, shauƙina gabaki ɗayansa ya tafi zuwa gare ka. Ragabi ilaika, dukkanin wani kwaɗayina ya tafi zuwa gare ka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muntaha ragabi, ba fa ɗan ƙaramin kwaɗayi ba, ƙarshen kwaɗayin. Ja'altu madahaka uddatan. Wato na sanya yabonka ya Rasulullah shine tanadina. Ya sayyidal arabi, ya shugaban Larabawa da bebaye gaba ɗaya. Eh, wannan shi ake cewa badalul ba'd min al kulli.
Wane mutum?
Eh, badali ne. Ya sayyidal kulli zan ce, sai na ce ya sayyidal arabi. To na yi badali, maimakon kullun sai na kawo arabi. Eh, ina ƙaunar ka irin ƙaunar da ba zan wa waninka ba.
Haka yake.
kamar yadda Allah ya umarta.
Haka yake.
Na'am.
Allah ya ƙara kusanci.
Amin.
To a taɓa mana ta Turancin ma.
To, I brings to you ode 'Yar Amana in Arabic version. Prophet Muhammad was sent to the world for all creation. He hear, speak, answer all languages, no limitation. The next target is 'Yar Amana in Yoruba version. Ba yaren da nake ji da ba zan yabansa cikin sa ba.
Kenan na fahimta. Ba Hausa da Larabci kaɗai kake ji ba, akwai wasu yarurruka.
Akramakallah, wane mutum?
To a fassara mana dai wannan sai mu magana da za mu yi
To da na zo ƙarshen yin ta Larabci, sai na ce I brings to you ode Jama'a, na kawo muku ƙasida 'Yar Amana, mai taken 'Yar Amana in English version, da yaren Turanci. Prophet Muhammad was sent to the world for all creation. Ina gaya mutane, shi wannan annabin da muke wa yabo, sallallahu alaihi wasallama, Allah ya aiko shi duniya ne gabaki ɗaya.
Haka yake.
Eh, kafatan ko wa ma arsalnaka ko illa kafatan ko.
Eh, haka yake. Haka yake.
I bring to your amana in Arab ko Prophet Muhammad was sent to the world for all. He here speaks. Yana ji. Speaks, yana magana. He speak answer, yana ba da answer. He speak answer all languages.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani yare da ake magana da shi a duniya ko ake karɓar saƙo da shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana jin sa, yana magana da shi, yana ba da amsa in an masa tambaya. Abin da na faɗa kenan.
Ka tsallake wani baya, akwai wani guri yanzu ka ce Yoruba fa.
To, he speak answer all languages, no limitation. The next target, target ɗinmu na gaba, 'Yar Amana. Zan yi 'Yar Amana in Yoruba.
Yawwa.
Da yaren Yarabanci.
To, haka yake.
Shi ma na yi jama'u, na ce ba yaren da nake ji da ba zan yabansa cikinsa ba.
Haka yake. To, kafin ne wata tambaya, akwai wani baiti ɗaya da nake so a karanta min na ji shi.
Na'am.
Akwai taro da ake yi na da'irar sha'iran Annabi wanda duk shekara ake yin seminar.
Na'am.
Wancan shekarar mun ji ka a baitin ka, shi ma kamar kayi abin da ake cewa ingausa ne ko me zan ce? To, in dai baitin bai nisa ba, a ɗan biya mana shi shi ma.
You are only the one, simple, gentle, and intellectual. No man like you, Muhammadu, your habit are spiritual. Allah made mention in Quran, read and see it gradual. My name is Mandil Warura, one of the Madihan Annabi.
To, Sheikh Malam Manzili.
Na'am.
Yare nawa kake ji?
A yanzu?
Eh.
To, a taƙaice yare uku nake ji. Amma da yake ni ɗalibi ne. Na yi alƙawarin zan yi waƙa da Yarbanci, na da su Fulatanci, duk zan yi. To da haka a yanzu haka a matsayin ɗalibi nake a ɓangaren yarurruka. Amma waɗanda dai nake ji akwai Hausa, akwai wato Larabci da kuma Turanci.
Wani lokacin, tunda dama ita waƙa baiwa ce, wani zai zama sha'irin Hausa ne.
Na'am. Na'am.
Ko da yana jin Turanci, zai wahala ya iya yin waƙa kuma da Turancin. Saboda ba a nan baiwarsa take ba.
Gaskiya ne.
Kai kuma gashi Allah ya ma baiwa, kana iya haɗa duk guda ukun da ma wasu wanda muke tunani nan gaba za su ƙara faɗowa a ciki. Ya kake ɗaukar wannan baiwa, ko ya kake ganin abin yadda yake zaman maka?
To, Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, bismillahir rahmanir rahim, yu'til hikmata man yasha.
Haka yake.
Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan Kasira.
kasira.
Allah yana bawa, yana yin kyautar hikima ga wanda ya so.
Haka yake.
Yace duk wanda ya bawa hikima, to hakika ya bashi alkhairai masu yawa.
Haka yake.
Ba na ji akwai wasu abubuwa da Allah ya kira su alkhairai masu yawa, tare da ga su a zahiri mutane suna rububi a kansu. Amma hikima kuma manzo Allah sai ya fassara mana, ya ce inna fi shi'ri la hikima. Kaga kamar kenan za mu ɗauko waƙa kawai, ni ji nake kawai wannan ayar kawai kamar da mawaƙi ake. Har dai tana da fuskoki da dama.
Na'am.
To mawaƙi in ya kalle ta, tunda Allah ya ce ya baka alkhairai masu yawa, to wannan alkhairan sai ka karɓe su, ka san ya za ka sarrafa su.
Haka yake. To, Sheikh Malam Manzili, a cikin wannan kasidun naka, akwai wani baiti da kai a cikin 'Yar Amana.
Na'am. Na'am.
Da ka janyo ayar wa innaka la'ala khuluqin azim. Ka ce wannan ayar ko da mala'ika aka gayawa sai yayi taƙama. Ina son baitin nan.
Na'am.
To, ina so a ɗan ƙarewa masu sauraro ɗan ƙarin fashin baki akan wannan baitin.
To, wato akwai abubuwa da Allah ya wa manzo Allah da dama waɗanda suke la tu'addu wa la tuhsa.
Haka yake.
Akwai baye-bayen da Allah ya yi masa, ya ba shi ne bai niyyar ya ba wa wani ba. Misali, idan ka ɗauki Isra'i da Mi'raji, Wata fifitawa ce Allah ya wa manzo Allah ta kan zaɓarsa da wani aiki na shi kaɗai aka zaɓa. To amma da Allah ya tashi yabon manzo Allah, ga irin waɗancan baye-bayen bai yabe shi da su ba, sai i yabe shi da ɗabi'u, wanda ɗabi'un nan kuma an ce mu kwaikwaya. Shi isa in dai ka tara hankali, dole wannan ka jinjina wa manzo Allah. Saboda wa innaka la'ala khuluqin azimin, fassarar ta duk wata ɗabi'a mai kyau manzo Allah ya haɗa ta. Afuwa, wanda idan ka ɗauki, idan guda 1000 ce, ka ɗauki guda ɗaya ka tsaya a kanta tsayin daka, ko da ragowar baka ɗauka ba, sai ka ga ana ta yabonka.
Haka yake.
Yanzu mutum idan mai kyauta ne, ko da mai hantaran mutane ne, haka ake bin sa.
Sosai kuwa.
Tunda in dai an je zai bayar, ko ba haka ba?
Sosai kuwa.
Idan mutum mai haƙuri ne, ko da mai yin ƙwafa ne, ko wanda in an yi haƙurin, shi manzo Allah in yi haƙuri baya ƙwafa. Duka kawai na ƙyale ka. To shi baya yi, in yayi ya wuce gurin. Manzo Allah mai afuwa ne, kuma zai yi afuwa inda ba a zaci zai afuwa ba. Saboda mu al'umma ana kwatantawa amma ba gaba ɗaya ba. Sai ka ga idan wane ne ya maka abu, ka iya yi masa afuwa. Amma idan wani ya maka irin abun da wanan nan ya yi, sai ka ba ya afuwa.
Eh, zaɓa ake ba.
An ƙi a kwaikwaye shi gaba ɗaya.
Haka yake.
Eh, to kuma ko mala'iku ba su samu irin wannan yabon da Allah ya masa.
Gaskiya ne. Haka yake.
Tun da gashi nan mala'ika Jibrilu an ce masa muɗa'in samma amin, ya ai yayi alfahari da wannan.
Amma Sosai.
Ko kamar zaka ce yayi takama da wannan.
Sosai kuwa. Eh.
Shi kuma manzo Allah da aka yi masa wa innaka la'ala khuluqin azim, sai ya zama ƙara zage dantse, har sai da Nana Aisha ta ce, ya zaka riƙa takura wa kanka har ƙafarka tana kumbura? Kuma i ba ta amsar da ta ga ai abin da ike yi ɗin shine ta ce, afala akuna abdan shakura.
Sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am, akramakallahu, a cikin kasidin da kai, wacce ce kake iya tuna lokacin da ka zo rubutawa ta zo ma kamar shan ruwa, cikin sauƙi ka rubuta ta ba a wahala ba?
Na'am. To alhamdulillah, ni duk ƙasida ba ta ban wahala.
Na'am.
Abin da yake ban wahala, duk ƙasidar da na yi mata topic, na ce zan magana akan abu kaza, to dole kuma ka samu nutsuwa. Ba ta buƙatar gaggawa. Sai ka samo waɗannan abubuwan da suka yi daidai da abin da ka faɗa. Ba zan manta ba, a 'Yar Amana ta biyar na yi magana zan yi ƙasida ne akan tafin hannun ma'aikin Allah da abin da ya ƙunsa. Kuma nake cewa zan yi baiti 25. Na ɗauko duk ƙissoshin da na sani. So da ƙasida ce mai ɗan gobiyar kamar yadda na faɗa.
Na'am.
Wata ƙissar gaba ɗaya za ka iya ɗore ta a baiti ɗaya. Kai wani baitin ma sai ka faɗi ƙissa guda uku, huɗu.
A ciki.
Da tafin ya shuka dabino don fansar Salmani shi. Wataran tsakuyoyi sun tasbihi kan hannayen shi. Da tafin ya yi addu'a aka kauda mai da magautan shi. Wataran wani aljani ya zo ya kama sahabin shi. Tunda annabi ya shafi jikin ƙirjinsa ya warke ya yi gaba.
Kissa huɗu kenan.
Ƙwarara.
Haka yake.
Wacce kowacce idan buɗa ta za a yi, sai a yi mata kasida mai zaman kanta.
Haka yake.
To amma idan Allah ya sa wa abu albarka, sai i dunƙule maka saƙon, sai ka ji ya tafi.
Haka yake.
Sai zama na gama kasida ban yi baiti 25. Kuma ga abin da na ce a farko. Na ɗau himmar yabon ka 'Yar Amana kashi na biyar. Zan yabi tafin hannunka da ‘yan yatsunka guda biyar. Haka na ce.
Na'am.
Na bege masoyina a cikin baiti 25.
Eh.
To gashi kuma ban yi baiti 25 ba, duk ƙissoshin da na Sun shige.
sun shige.
Kaga sai na koma wannan baitin.
Haka yake.
Sai na koma wannan baitin na ce, mai yabo da kirari har ma jinjina mar.
Ni so nake duniya ta sani ba a sami kamar sa ba. Kaga na gyara. Kenan idan na gama ƙissoshin zan iya yin kirari da wanda Za su cika shi 20.
wanda za su cika shi adadin. Sheikh Malam Munzali, abubuwanka lamarin yana ban mamaki.
Wane mutum?
Idan ana sauraron ƙasidunka, Allah ya ba su wani mataki wanda yake bambanta su da na wasu daga cikin sha'iran ba duba. Me yake janyowa sha'irai ba sa zurfafa ilimi? Duk mai jin ƙasidunka da tarin ilimai, duk ƙasida aka ɗauka akwai topic da take magana kuma akwai ilimai masu tarin yawa a ciki. Me yake jawowa ragowar sha'irai wasu daga ciki ba sa irin wannan ne?
To dama ina da saƙo, ban sani ba an zo gaɓar ko na shigar.
A shigar da shi shi ma. Eh, a shigar.
Duk sha'iri mai yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai saƙo da nake so na isar. Idan muka kalli farkon wahayi da aka yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallama, wace sura ce?
Ita ce malamai suke cewa iƙra ko?
Iƙra. Kaga umarni ne mutlaki. Kaga ko da shi aka yi wa magana, to da mu ake gaba.
Haka yake.
Ka je ka yi karatu. Duk sha'iri kawai ya je ya karatu. Saboda ita waƙa baiwa ce. In Allah ya maka baiwar waƙa baka da karatu, za a yi ta rigima da kai.
Haka yake.
Allah zai iya ɗaukaka ka fiye da masu karatu. Kuma kai kuma kai ta badan badama kana saɓo. Ɗaukakar ka ta hana ka karɓi gyara daga masu karatu. Ko ba haka ba? Amma idan kai karatu, za ka iya ka yi abu kuma ka zo ka karatu ya sa ka gyara shi.
Sosai.
Ana samu.
Haka yake.
Sannan saƙo na biyu, bayan iƙira ta sauka akwai ya ayyuhal muzammil da ta sauka. Shi ma duk wani sha'iri bayan ya je karatun kuma wannan saƙon na ya ayyuhal muzammil, ayoyin farko, qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fadayyir war rujza fahjur wa la tamnun, wa'annan saƙon idan aka saurari tafsirin waɗannan ayoyi da abin da suka ƙunsa, ya kamata sha'iri ya hau kansu. Shikenan sai ga abubuwan mu suna tafiya yadda ya kamata.
Haka yake. To akwai wata ƙasida da kai, ko kuma mu rufe da ita?
Na'am.
Kafin mu je rufewar, tambaya ta ta ƙarshe shine zan so ka ɗan yi bayani akan nasarori da kuma ƙalubalen da ka fuskanta a cikin wannan da'ira ta sha'irci.
To, nasara ta farko dai da na samu a harkar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya shahara ni ta kan aikin alkhairi. Sakamakon ina unguwar Warure da wasu unguwanni haka na cikin gari, sai ka ga wasu in za su yi shuhura ba da aikin alkhairi suke shuhura. In ba zan manta ba, akwai addu'a daga cikin addu'o'in Sidi Abdulkadir Jilani. A cikin addu'arsa yake cewa wa ashhir zikiri fi khair. A roƙon da yake wa Allah, ka ɗaga ambatona da aikin alkhairi. Ne sai ya zama ta kan yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Allah ya ɗaga ambatonka. Kaga wannan babu nasarar da ta kai
Haka yake.
A lamba ta farko kenan. A lamba ta biyu, Allah ya haɗa ka da bayinsa masoya Annabi. Sai ka ga wani abun dunƙulallen karatu, sai ka ga wani a hira ya sakan maka shi. Wanda Allah ne ya haɗa ka da mutane mabambanta masu ƙaunar Annabi da masu kuma ƙara wato zaburarwa. Wannan ma nasara ce. Abu na uku wanda nasarar da babu sama da ita, ziyarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda an san dai yanda wannan ziyara take da tsada, musamman a gurin wanda ya san darajar Annabi Muhammad. Da akwai wanda ko da ya je, idan mutum ba tare da ya san darajar ba, dole dai ziyara ziyara ce, amma masoyi ji gaban Annabi Muhammad, ina ga a duniya babu wata buƙata da ta kai wannan.
Haka yake. Ƙalubale kuma fa?
Ƙalubale guda ɗaya ne tal a wannan harka. Kawai ba ka iya gamsar da masoya abin da suke so. Misali, wannan magana ce a dunƙule. Misali, yanzu muna Safar. Idan maulidi ya zo, masoya Annabi kullum suna gudanar da tarurruka da al'amura. Za ka iya tsintar kanka da maulidi 17. Kai kaɗai ka san kana da 17.
A dare ɗaya.
A dare ɗaya.
Su masu maulidan ba su san kana da shi ba. Kuma kowanne ya sa rai da sai ka zo. Sai ka ga lokaci ya yi ma kaɗan. In zuwa kai gun maulidi ka tadda wani malami yana jawabi ko madihi yana yabo, sai ka ga uwa ka tashi sama. Na farko su waɗanda ka zo wa suna ganin gaggawan me kake. Kamar ka zo ɗin amma gamsuwar da suka samu a tare da kai bata ishe su ba. Sannan in ka zo ka fara yabon nan ma su ga ka taƙaita. Wanda ka zo wa ma bai gamsu ba, ina ga wanda baka zo wa ba. Kaga wannan ƙalubale ne, kuma ƙalubale ne wanda ba a iya ba da ansarsa. Saboda wanda za su zo gayyatar wasu ba a iya samun bayani. Tunda inna minal bayani la sihirun. Wani da za ka yi mai bayani zai ka ji ya gamsu. Sannan wani sai ita gayyatar ka ba ka ma san yana gayyatar ka ba, ka rasa a ina saƙon yake tsaya.
To fa.
Akwai wani bawan Allah ba zan manta ba. Na zo gidanmu gaida mahaifiyata, muka yi kicibis da shi. Ya zo kawo gayyata. Ya zo kawo gayyata, ya ce shekara 5 kenan yana kawowa ba a taɓa zuwa ba.
Subhanallahi.
Na ce to ni kuma ban taɓa ma samun gayyatar taka ba. To da Allah yake so ya ba shi haƙuri, na ce to abubuwan ne da yawa. Da Allah yake so ya gasgata ni, sai ya zama na sa a raina ko yaya zan yi a wannan shekarar sai na je masa. Wallahi sai bayan an yi asalatu, kuma ba daga gida na fito ba, ba a gida na yi sallah asuba ba. Tun farkon dare aka fara. Ƙarshe ba a samu zuwa nasa ba sai bayan sallah asuba. To tun da ya gani sai ya samu shi haƙƙul yaƙini.
Allah sarki.
Sai ya gamsu da cewa in ya ga ba a zo ba, mai yiwuwa wani yanayi ne. To amma wanda suka ninka shi kaso 90 cikin 100 ba su san wannan.
Subhanallahi.
Wannan shine babban ƙalubale, mutum masoyin annabi shirya wani taro, yi maka kyakkyawar shaida na masoyin annabi, kuma iga ba a samu damar halarta. Ko kuma ka je wani taron, kai ka je gu da wuri ne don kai sauri ka sassamu halartar wasu, sai kai awa 3, 4 a gurin a zaune. Duk dai ku shaida ne a yanda tarurruka suke.
Haka yake.
To kaga wannan ƙalubale ne wanda gaggawar da kake a gun taron farko, su suna ganin me za ka yi musu gaggawa. Duk inda za ka dai irin wannan gurin, ga wasu can suna jira.
ga wasu kuma can a suna jira. Haka yake. Allah ya sa annabin ya karɓi wannan hidima.
Wannan shine ƙalubalen da ba ma nawa kaɗai ba, duk wani madihi ko ya sani ko bai sani ba yana tare da wannan ƙalubalen.
Ana samun ƙwarai kuwa. Sosai kuwa. To a ƙarshe, Sheikh Malam Muhammadu Manzili, za ka zaɓi ɗaya daga cikin kasidinka na Ahlul Baiti sai a rufe mana.
Na'am. Ai duk wanda ya zama annabi shugabansa ne, babu tantama alama ya sani shugabansa ne. Duk mai gaba da ala Allah ma maƙiyinsa ne. Allah ka yi mana shaida mu muna san Ali. Ya jarumi mai kwale-kwale Sayyidina Ali. Allah ka yi mana shaida mu muna san Ali. Ga jinjina naiwa Aliyu dan na sallama. Sirikin ma'aikin Allah angon Faɗima. Sallama nake daɗayi ta neman gurin zama. Na kama ɗa Faɗima Hassan Usai na har Ali. Ya jarumi mai kwale-kwale Sayyidina Ali. Allah ka yi mana shaida mu muna son Ali. Ana gane munafiki ne da ƙin Ali, sannan ana gane mumini da ƙaunar Imam Ali. Wa yake ta Haibara amsa wannan kuce Ali. Wane ne ya rushe Hubal, Wannan ma ku ce Ali. Waye maganin bina Abdul Wuddi? Ku ce Ali. Wa aka ba wa tutar Haibara? Wannan ku ce Ali. Waye ƙofar ilimin manzo? Ku ce da ni Ali. Waye aka haifa a Ka'aba? Ku ce Imam Ali. Allah, ina roƙonka, na yi tawassali don girman ma'aikin Allah mai kyau da tozali, don daraja da baiwa da ɗaukakar Sayyidi Ali. Kullum idan na kwanta in dinga ganin Ali.
Allah mai da kai gida lafiya.
Amin saboda Annabi.